Wani matashi a jihar Katsina da ya yi karatun digiri na ɗaya da na biyu ya buɗe shagon sayar da huluna maimakon ya tsaya ya dogara da gwamnati. Matashin mai suna Saifullahi Ibrahim Mahuta Ramos ya fara sana'ar sayar da huluna tun daga ɗaya ɗaya yana tafiya a ƙasa yana sayarwa, ya kai yana tafiya a kan keke, inda ya kai bisa mashin, yau gashi ya kai ga buɗe katafaren shago na sayar da huluna a Katsina. Tun da farko da yake gabatar da jawabin godiya ga jama'a da suka zo don taya shi murnar buɗe shagon sayar da hulunan, Saifullahi Ibrahim Mahuta Ramos ya bayyana cewa ya zaɓi ya koyi sana'a tun yana makaranta domin ya samu hanyar da zai dogara da kanshi maimakon ya jira gwamnati ta bashi aiki, kuma gwamnati ba ta da aikin da za ta ba kowa. Dukkanin mutanen da suka halarci buɗe shagon sun yaba wa matashin kan yadda ya fidda girman kai ya nemi sana'ar yi ba tare da la'akari ko taƙama da yana da digiri ba. Daga ƙarshe sun jawo hankalin matasa da su tashi tsaye su himmatu wajen neman sana'a da shiga harkokin kasuwanci domin su samu hanyar da za su dogara da kansu. Sabon shagon na sayar da huluna mai suna Ramos Exclusive Caps yana nan kan hanyar Yahaya Madaki bisa hanyar zuwa Mani House nan cikin garin Katsina. Ramos Exclusive Caps suna sayar da huluna kala-kala wanda suka hada da tangaran, zanna, damanga da bangol. Mahalarta taron sun hada da Dr. Muktar Alkasim, babban malami na sashen koyar da aikin jarida na makarantar kimiyya da fasaha ta Hassan Usman. Sauran sun hada da Alhaji Abbas Labaran Albaba, shugaban babbar kasuwa ta Katsina, sai Alhaji Muntari Bawa, shugaban kamfanin Bawa Ventures, sai Alhaji Babangida Mai Sauki Fish, da Alhaji Ahmad Shagumba, sai Alhaji Fad Mashasha, da Alhaji Abdullahi Ciranci, wakilin babban akawu na jihar Katsina, Alhaji Malik Anas, 'yan uwa, abokan arziki da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.